Ga su mutanen da suke amsa kiran. Don me za ka amsa kiran da kai ka san a birkice yake, ba akan sunna yake ba? Kana da ‘yancinka, ka tafi ka je ka ɗaura kanka, ka zamo bawan wasu, ba ka iya komai sai yadda suka yi. Akwai wanda na sani da ilimin shi da kan ganin shi da wayewan shi da karatun shi, amma yanzu ya tafi. Wani haka zai zo, wani mai kutsararren gemu, kasan suna da wani abu ya guntule shi haka gemu da wani irin rawani, su zo suna ba shi umarni. Da wayewan shi da ilimin shi da sauransu, ba yadda ya iya, haka zai bi, saboda ya kai kan shi ga wannan ƙungiyar. Wannan roƙon Allah ya fito da su, ya ba su ikon ‘yanta kansu, saboda a hakan suna cikin ƙungiyan. Abin da na gaya muku na yara, ku riƙa zuwa da su, ko da sun bauɗe daga baya za su yi ta tuna iyayensu ga inda suka sa su. To haka yake har yau a cikin ƙungiya, yana jin damuwa cewa wannan wurin ba alheri. Haka ya gaya mun ma da baki na da nashi, ba alheri cikinta. Ta mafa ba zai iya fitowa ba. Kaga wannan jarabawa ce fa. Shi kanshi bai so, amma ya samu kanshi ne ciki. Da Allah ya yi mutane daban-daban, wasu za su iya tsaurin ido, wasu ba za su iya ba. Kamar mu za mu iya tsaurin ido mu ce ba za mu yin ba, sai me zagi dama shekara 10 cikin shi muke. Idan haka zo da wani abin daban. Yasa wani lokaci nake gode ma Allah, ko ɗauri da sauransu da aka yi mana, shi ma zai daɗa bani wani ƙarfin zuciya ne. Don haka ba za a riƙa bani tsoro da shi ba. Shi ma an yi mini. Mutuwa kuma in a fagen addini ne muna maraba, bal addu'a muke ma ya azarta mu da shi. Daɗin abin shine mutuwa ba za ka mutu ba sai lokacin da aka rubuta ma a cikin uwarka tun kana wata 4 ɗin nan a cikin uwarka. To shine za ka ji wani kwanciyar hankali. Ba wai ka gaggauto lokacin ba ne, a'a, dama lokacin sananne ne, sai ya zo za ka tafi. To amma sai ya zamo ga wani sanadi mai kyau ya zo, ya zamo shi ne sanadin tafiyanka. To ta nan za ka kalla abin. Don haka to me za a ba mu tsoro da shi? Ba abin da yake ba mu tsoro. Shi yasa mu muka wadatu daga wurinsu, ba mu son komai wurinsu, ko na duniyan ko na lahiran ba masu. To sai Allah ya daɗa ba mu iko, mu za mu yi harkan gabanmu. Amma in ka nuna kana son wani abu na duniya wurinsu, ko kana son wani abu na lahira wurinsu, ilimi ko wani abu, to yanzu za a sa maka dokoki da ƙa'ida. Je ka wurin wani tukunna ka gaishe shi, je kamar wani yaro ƙarami, me ka zo yi ƙungiya? Haka su Muhammad bin Sirin suka yi a zamaninsu. Akwai fitintunu, amma ba su haɗa kai sun yi wata ƙungiya don su fito da ƙarfi ba. Wannan tunanin ba fikira ne na Ahlus Sunna ba. An yi shi a zamanin Usman bin Affan, amma mazmumi, abin zargi, saboda da shi suka kashe Usman. Yan bid'a ne suka yi wannan haɗuwan, khawarijawa ne. Tun zamanin Sayyidina Aliyu suka fara, har aka tau zamanin suka kashe Aliyun kuma suka kashe Usman, sunan jama'a masu amr bil ma'rufi. Shi yasa yin wannan jama'an bai da asali. Kai karatu kawai, kai karatu kawai, ka karantar, shikenan a zauna lafiya. Da wani shi ma da wayewan shi tun muna Misira ya zo ya same ni, abin murna, ka je yanzu ana ta haɗewa kaza kaza. Ce ni ba wani murna a ciki, domin yanzu da suka ce sun haɗe, yanzu can tuhuman waɗancan da aka yi 'yan Kadunan da 'yan Jos ɗin yanzu an daina ne? To ina tuhuman suka je? E to koma dai ya ne, ai ka san ya dai fi akan su haɗu akan dai su rarrabun. Na ce ni kaga wannan matsalar ta siyasan wasu ƙungiyoyi bai gabana. To yanzu magana da ake, ya dawo Najeriya. Malam Yahaya ya bani labari cewa da kunnen shi ya ji shi yana tallan ƙungiyan a loudspeaker. Tallan ƙungiyan yake a loudspeaker a masallaci. To irin wannan su tunanin su wai sunna a nan ta ƙare. Na gana da wani doktor wanda ya fito daga Jami'atul Islamiyya, Allah ya tsare mana shi akan hanya. Ya ce farkon abin da ya dawo yake ta tsoro shine kada waɗannan mutanen su ɗibe shi. Ya faɗi ƙungiyar nan, ya ce bai san wannan ƙungiyar ta ɗauke shi, don haka yana ta dabaru.
Ya ga yadda zai samu tsayuwa akan kanshi bai karkatu ba. Sai ana cikin haka wani basarake mai sha'awan sunna ya nuna to ga shi da awan yake so, sunnan yake so a zo a taimaka. Don haka sai ya sa hannu a cikin abin nan din nashi, a cikin aikin nashi, ya karɓi masallacin da aka bashi, ya karɓi karantarwan da komai da komai da aka bashi, ya ci gaba da yi domin ya zamo mai katanga tsakanin shi da wannan ƙungiyar. Ya ce dalilin shi kenan. Masu wayewa gudu suke. Na gaya muku hannu cikin wanda da ba ciki suke ba, suna kan hanyar salafiya suka shiga, su kansu ba sa so, amma yanayin rayuwa. To wannan yanayin rayuwan sai ka yi ta maza. Shi yasa sai mu namu gefe mai ta taimako da addu'a, ta taimako da addu'a, Allah ya karfafe su su fita daga wannan irin bankaura. Dan da bakin su suka ce wannan tafiyan la khaira fihi gaba ɗaya, su da kansu suke faɗin wannan, wato ba wani alheri ciki, ba su jin daɗin abin. Fita yanci, za ka fi jin daɗi in ka sami yanci, amma in kana ciki wallahi ba za ka iya komai ba. Wa alaikum assalam. Malam kaman zai tambaya kafin ka. Malam me kace?
Game da wannan ɗin nan da ya zo.
Wai na gaya muku wannan ne dan kuma ana farautan ku fa har yanzu. Ba ana rabon mukami ba, wata ran sai ku ga an kikkira ku an ce kai an baka sakataren kaza. Kai tunda malam Allah ya sa ya kubuto, ina jin kowa ma zai kuɓuta. Na'am malam, ci gaba.
Mamaki domin a unguwarmu ya jira to farko na ji yana baya tare da wannan ƙungiyar. Amma na yi mamaki yanzu da aka ce yana ciki. Sannan kuma akwai ran da wani ɗan shugaba daga Jos ya zo ya same shi a gabana, sun kai awa ɗaya. Akan shi wannan shugaban ya ce dole shi ɗan ma ƙungiyar ne. Shi kuma ya ce shi wallahi ba ɗan ƙungiyar ba ne. Amma kuma na yi mamaki yanzu da aka ce kuma.
Eh, yana faɗa da abin tsawon shekaru gaskiya. Yadda ka je yana faɗan nan da shi, ai dole kai mamaki ka ji an ce an bani sakataren kuɗi na ƙungiya. Dole kai mamaki bayan wasu shekaru na karɓa. To haka nan ka samu kanka yanzu mamakin cewa ya za a yi su karɓa. Yana faɗa da abin. To amma jarabawa ce in ta zo ma mutum sai taimakon Allah. Yau yana ciki tsindin, ni da ma cikin ne da sauƙi, a kiran a shigo cikin ta shi ya fi ɗaga hankali. Nan gaba za su koma jin haushin wanda suka ƙi karɓan kiran. To kaga abu ya zamo matsala. Shi yasa kawai in an ba ku mukaman nan ku haƙura. Ku ce a mu muna ganin ba mu kai wannan matsayi ba, a bari dai mu muna taimakon suna daga gefe ya isa. Kada ma ku karɓa. Amma duk wanda ya karɓa ba zai kai labari ba. Tsari ne fa na shekaru da yawa fa. An ce tun 79, amma abokinka da ka kawo min ya ce tun 78, ya ce yana da rijistan a hannun shi. Ya ce tun 78. To 78, 79 duk lokaci ɗaya ne. Shekara yau nawa kenan? 30 ko da nawa? A bai kai 40 ba. Ya kai 30? 34 kenan? Oh, 39? A 39 an tafi. 39. To abin da ya daɗe shekara 39, kai yau ka shiga ka ce za ka canza shi? Wannan wasa da hankali kake. Ba abin da za ka iya yi ciki. Sai dai kawai ka zamo sun yi amfani da kai, sun yadda kai, sun cimma manufansu da kai. Wannan su ne dalilan da ya sa muke bayan uwa shawara ku yi da'awarku mustaƙilla akan sunna. Duk malaman sunna kun san su, kuna ba su kimansu, kuna sauraron su. Amma wannan sha'anin ƙungiyar nan siyasa ne kawai, kada ku tsema kanku a ciki. Kuma wannan siyasar tana da ƙazanta da yawa ciki, wanda ma suke ciki suna faɗi. Don haka Allah ya tsare mu, ya tsare mu da ku gaba ɗaya. Kada ya jarrabe mu da irin wannan abu a ƙarshen rayuwar mu kuma sai mu faɗa musu. Wallahu almusta'anu. Na malam me kace?
Dama tambaya na shi ne wanda ya zama shi yana cikin abun, yana kuma kyamar abun, yana so ya fita, kuma sai bai samu ikon ba zai zama ma'azur kenan ba?
Wanda yake ciki yana so ya fita, yana kyaman abin amma bai samu fita ba. To.
To za a ba shi uzuri cewa wannan ma'azuri ne tunda ba yadda ya iya, yana ciki ko kuwa kuma yana kyaman abin, amma kuma ya fara tasirantuwa da zaman shi har yana kira. Kaga kira ɗaya kenan. Na biyu zai fara kyaman waɗanda ba su ciki. To kaga abin da za a ce shine ba a garaje ne su akan sha'anin hukuncinsu, sai dai a ɗau lokaci ana musu addu'a, ana ta lallashi, ana roƙo, ana nasiha, ana tunatarwa, ana jibintansu, ana ta wannan, ba a garaje har lokacin da zai bayyana kanshi ɓaro-ɓaro, ya yi faɗa da waɗannan jama'a. Yana fara faɗa da waɗanda suke waje da su, wato Ahlus sunna salafiyun, shikenan ya tafi. In kuma Allah ya taimaka, tunda dama da ragowar rai, sai ya rabu, ya dawo cikin 'yan uwan shi, ya rabu da waɗancan, shikenan abin da ake nema. Shi yasa malamai suka ce ba a garaje a nan, su ba za a yi musu garaje ba, za a yi tayi ne, a yi tayi, a yi tayi. Wato kiyasin yadda muka ji malamai an karkasa su gida-gida in suka samu zalal, wanda yake kan sunna amma sai gashi ya zo ya samu ibtila'i, ya faɗa ma wani abu wanda yake ba sunna ba, to shi wannan aka ce za a yi ta mai nasiha, ba a yin garaje. To shi hukuncin shi na ga Allah madaukakin sarki. Wanda ya mutu a cikin wannan yanayi ba a bidantar da shi, kamar Malam Abubakar Mahmud Gumi da ya zo da ƙadiyar Isa ba zai dawo ba, babu shakku gurin dukkan Ahlus sunnan duniya wannan maganar bid'a ce, amma shi ba dan bid'a bane kuma, amma ya zo da maganar bid'a da ba ta da kyau, kuma dole ne duk mutum ya faɗa da ita. To ana musu lallashi ne, ba a garaje, saboda shaidan waye ya fi ƙarfin shaidan? Sai wanda Allah ya tsare kawai. Shaidan harin na ƙwarai yake yi don ya cimma manufan shi, ya ce ga wannan ma na samo babba a cikinsu, don haka ku ƙanana ma ƙarya ku ya ƙare. To shi babba sai a yi tabin shi da lalama ko zai dawo. To shi ne Malam Bin Baz ya tama Malam Gumi wannan nasiha, ya rubuta mai nasiha cikin kalmomin girmamawa, kuma ba ya dama a bidantar da shi a wannan marhala. Za a ɗau lokaci ana mai lallashi, ana turo mai malamai, ana turo mai littafai, ana zuwa ana samun shi. Za a ɗau lokaci ana yi har lokacin da zai riƙe matsaya da zai bayyana, ki fito ɓaro-ɓaro ya ci mutuncin malaman sunna, ya rusa su, ya nuna shi ga nashi hanyar. Jama'a wasu su goyi bayan waɗancan na sunna, wasu su goyi bayan shi. A wannan lokaci su zama ɗan bid'a. To amma bai kai ga nan ba, sai Allah ya karɓi ran shi a cikin nan. To al'amarin shi na ga Allah, yana nan a asalin shi na sunna. Za mu ci gaba da ganin shi Ahlus sunna, tare da tambihi akan wannan bid'ar Isa ba zai dawo ba, ba daidai ba ne cewa yayi wannan kuskure ne yayi. Wai wanda suke cewa daga malami ya kuskure sai a binantar da shi, ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna suna da ka'ida da natsuwa al'amura, suna da shugabanci da malamai, ba da ka ake abin ba kaman haddadiya. Yan haddadiya su ne kawai kai tsaye. A Ahlus sunna suna da ka'ida da ladabi, dukkan haka aka bi a baya. Shi yasa kaga su Imam Nawawi da Ibn Hajar har yau ba a ce musu yan bid'a ba, suna nan imamai a sunna, amma za a yi tambihi a babin al-asma wa sifat, ba a aiki da su gaba ɗaya, a ajiye su. Za su ɓatar da kai, za su kai ka cikin ruɗanin 'yan falsafan asha'ira. Amma kuma su ne dai jagororin sunna a sauran babuka, amma bandan su Ibn Hazm su ma da wasu babuka kamar wuri uku nan an yi tambihi kar a sallama mishi, akwai haɗari nan wurin. Yadda yake dukan malaman sunna da wasu kalmomi na wasu ɗalibai sun ba shi haushi, ya magana banza akan Imam Malik, wannan ba kyau. Ba a biye mai Ibn Hazm a nan, ba a biye mishi akan sha'anin rusa kiyasi, ko ta ina kiyasi bai yadda ba zai rusa, sai je ya ɗauko wani abu wanda yake mai muni ya yi hukunci a madadin kar ya yi aiki da kiyasi, sai ya faɗa ma abu mai muni. Zaka mari ubanka kayi makaruhi, in ka ce mishi tir kayi haram, bai yi ma'ana ba.
Dan kar ya kiyasi sai to wannan babi na biyu da ba a sallama mai Ibn Hazm. Babi na uku, waɗannan al'asma wa sifat, shi ma yayi tawile tawile ko kuma.